Na ji bayanin Honorable Lawan Triumph akan 'yan Kwankwasiya, yana maganar mata da suke fita zanga-zanga, yana cewa manyan gari suna la'anta 'yan Kwankwasiya kuma suna tsine musu. To shine na zo in bashi amsa. Lokacin da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ya biya wa yara 'yan jihar Kano mutum 7,000 kuɗin makaranta, me yasa baka fito ka yi magana ba? Lokacin da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ɗauki yaro 1,000 aka fitar da su ƙasashen waje daban-daban don su je su ƙaro ilimi, wani rabin Lawan Triumph, me yasa baka yi magana ba? Lokacin da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya aurar da zawarawa mace da namiji mutum 1,000, 'ya'yan talakawa, 'ya'yan gajiyayyu, me yasa baka ce baka fito ka yi magana ba? Kuma da kake tambayar a cikin matan da suke fitowa zanga-zanga, kake tambaya akwai matar gwamna ko akwai 'yar gwamna? Ai ba za ka san matar gwamna ba, kuma ba za ka san matar 'yar gwamna ba. Me yasa? Akwai wani babban jami'in tsaro da yake a Najeriya, kai ka faɗa da bakinka cewar yana fita yana barin ka da matarsa, har sai da ka kwaikwayi muryar matarsa. Matarsa ka ce ya ce ma malam na tafi na bakku da hajiya. Bidiyon yana nan gashi nan duk duniya ana tasawa. Sannan in kai magana cewar ai mata suna fitowa suna zanga-zanga, lokacin da aka je yau shekaran jiya jiyan nan, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf biya wa 'yan fansho mutum 5,500, har da matan aure da waɗanda suka mutu. Me yasa baka zo ka yi magana ba, baka ce alasan barka ba, ko duk ba al'ummar Kano aka yi ba? Ai wa'annan dalilan shi yasa ka ga macen aure take fitowa take cewa a yi wa Kano adalci, a yi wa Kano adalci. Ta fito ta zo za ta biya kuɗin makarantar ɗanta, an biya mata. Yarta budurwa mahaifinta ya mutu, ba a ba su kuɗin fansho ba, tsohuwar gwamnatin ku ta Ganduje an ba su.
Wani zai ce doka ta ba shi damar fa ya faɗi yancin sa.
To ai gashi doka ta ba mu dama muna mai masa da martani. Sannan da kake magana wai ai yan Kwankwasiya ko suna zagi mutanen ƙasa ko mutanen gari suna la'antar su, to ai kai kuma mutanen ƙasa ne suke la'antar ka. Mutanen ƙasa, in ka ce su yan Kwankwasiya manyan gari suna la'antar su, to kai kuma ai ƙananan gari ne waɗanda aka biya 'ya'yansu kuɗin makaranta, aka gyara musu asibiti, aka biya musu kuɗin 'yan fansho, aka kai 'ya'yansu waje, ake gyara musu makarantu. Hukumar Hizba ta hana fasadi, ta hana ɓanna. Wannan rabin Lawan Triumph a ƙarƙashin Malam Aminu Daurawa. Wa'annan mutanen wa'anda ake la'ana ɗin nan, manyan gari wa'anda suke la'ana, su kuma wa'annan su suke la'anta ku. Kuma kai a hankali da wannan la'anar da suke muku.
Saboda me mutane suke la'anta su?
Saboda ga abin da suka yi na sharri, jam'iyyarsa ta APC da ƙungiyarsa ta Gawuna is Coming, ga abin da suka yi wa Kano na sharri. Da haka muna gaya ma kai Lawan Triumph, ƙarya kake yi, baka isa ba. In za ka yi su dubu miliyan dubu, sai mun ma su miliyan dubu sau dubu. Kuma muna nan, al'ummar Kano suna goyon bayan mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Al'ummar Kano suna goyon bayan Kwankwasiya domin ga alkhairi suna gani.
Shi fa ya ce malami ne ba ɗan siyasa.
Shi ya faɗa da kansa, ga bidiyonsa muna da shi, yana cewa shi ɗan siyasa ne. Ai a maganan ma yana faɗa cewar mahaukata za su ƙona gari. A ga mahaukata lokacin mai gidanka Ganduje da ije i fito da mutane daga birsin sama da mutum 200 akan su zo su sassari mutane. Lokacin da shugaban jam'iyyar ku Lawan Triumph, lokacin da shugaban jam'iyyar APC, jam'iyyarka, yake cewa kada Allah ya kiyaye a kawo mun bidiyo guda ɗaya da ka fito ka kalubalance shi. Lokacin da aka samu wani ɗan majalisa a nan Kano ya ɗauki bindiga ya ƙona mutane, ya harba mutane, akwai rashin tarbiyyar da tafi wannan duk a APC? Ka taɓa fitowa kana magana?
A ƙarshe, wani tabbaci zaka ba al'umma ɗan jam'iyyar APC?
Ina tabbatar ma kuma da kake yin magana wai ai duk kowa ya ci shi. Yanzu jiya gashi yana faɗa yana cewa gwamnan da zai nasara, mu za ka zo ka dinga wa shirme da bakin ka uwa birma. Daidai muke da kai. Kuma Allah ya ba mu sa'a. In za ka taɓa Kwankwasiya ko kai mata zambo, mun gaya ma mu sunan ka za mu kama ƙarara.
Mu gaya ma kuma ka ci amana Allah, ka ci amanar manzon Allah, domin ka ci amana aure. Mata aure ce kake zama da ita, kai ka faɗa da bakinka cewar mijinta zai fita ku zauna, ka kwaikwayi muryarta. Da haka kai zaka zo kai magana tarbiyya. Akwai rashin tarbiyyar da mutumin da aka bar shi da matar da ba ta zama